Littafin Girman Zalmalulu kashi na 13. Nan kuwa Yusuf ya ci gaba da sarrafa Bestie ta yadda yake yi, gaba ɗaya abubuwa suna ta kai masa karo saboda Bestie ba ƙaramar 'yar hannu ba ce, tana ta faman masa saƙonni kamar yadda yake aika mata. Aiko daɗi kan daɗi kenan, kunama ta harbi gyambo. Aiko Yusuf ba ƙaramin daɗin Bestie yake ji ba, saboda Bestie mace ce iya mace. Nan kuwa Bestie sai da ya gama tayar mata da hankali, hankalinta ya tashi matuƙa, sannan ya ɗauki zalmalulunsa mai tarin tsayi da albarka da kuma kwarjini ya ci gaba da sokawa a ƙasan Bestie. Aiko Bestie ta saba dai kan, amma gaba ɗaya ta ji wannan karon fa zalmalulun nan ba ƙaramin girma yake da shi ba. Aiko gashi dai ya shiga kan, amma kuma gaskiya ta ɗan ji shi ya cika mata maranta saboda ba ƙaramin shiganta yayi yadda ya kamata ba. Ya cika dim-dim, babu wani ƙofa da iska ma zai shiga saboda ya shige da yadda ba ta tsammani. Aiko ji ta yi gaba ɗaya abu ya zo mata har maƙoshinta. Ta yi buɗe baki za ta yi magana, ta kalla yana ta faman kallonta. Aiko ta shiru saboda kar ta dizga sauran ƙawayen nata. Nan ko Yusuf duba da ya gani zalmalulunsa ya sa ta buɗe baki za ta yi magana. Aiko ya dunƙufa a kanta, ya sa bakinsa mai tarin albarka cikin nata. Ya ci gaba da tsotsa, yana tsotsa ta yadda yake tsotsa ba ta nan yake dawowa ba. Aiko haka ya ci gaba da yi mata gwatso kamar haka. Ah, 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 ah. Gwatso iya gwatso yake yi mata. Ita ko gaba ɗaya tana jin wani daɗi kawai yana ta shiganta. Ha, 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 ha. Sai da Yusuf ya yi mai isarsa kafin nan ya ajiye ta a gefe ya ce to na gaba, saboda gaba ɗaya ta riga ta fita hayyacinta. Tana ta faman neman ɗauki ne, yasa Yusuf ya ce to ya kamata ya bar ta haka. Shi ne fa ya kai ta gefe ya ajiye ta. Nan ko ya ce Bestie na biyu? Aiko Bestie na biyu babu kunya ita ma ta ƙariso, tana ƙarisowa. Aiko Yusuf bata tsaya ɓata masa lokaci ba, damuwarsa saboda yana so ya koma wajen budurwansa. Aiko nan ya ce, Aiko Yusuf duba da yana buƙatar komawa wajen bebinsa wato Kairat. Aiko wannan Bestie ta biyu ɗin ta kalla ikon Allah, ta kalla tashin hankali da bata taɓa kallo a rayuwanta ba, saboda ta kwanta da mazaje sun kai nawa, amma bata taɓa ganin tashin hankali irin wanda Yusuf yake sa ta yanzu a ciki ba. Saboda Yusuf wani aiki ya ci gaba da yi mata wanda shi kansa bai san ya iya shi ba. Aiko aikin nan ba ƙaramin aiki ba ne saboda ya yi mata wani wawan aiki ne wanda ita kanta sai da ta ji gaba ɗaya ƙasan nata yana da fama mata wani zafi. Aiko zafi da yawa gaba ɗaya kasa haƙuri dai ta kama kuka kawai. Ha, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari, wallahi akwai zafi. Dan Allah ka bari, wallahi akwai zafi. Aiko Yusuf gwatso iya gwatso yake mata. Ha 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 ha. Ai da kanta ta samu ta ture shi ta koma gefe ta sa hannunta a ƙasanta ta fara faman kuka tana da faman ha zafi zafi wallahi zafi. Ita kuwa Bestie na uku gaba ɗaya tana kaman kawai ƙarya ne kawai saboda ba ta so ya yi mata, ba ta so ya yi ma Bestie na uku abun da ya ma Bestie na biyu ne. Tana kaman kawai iskanci ne kawai irin na Bestie na biyu saboda ta saba haka. Nan kuwa ya ce na gaba. Aiko Bestie na uku tana zuwa yana ganin ta ga ta ita ma dai yadda dai ba laifi. Aiko kafin ta ƙaraso ma ya yi sauri ya rungume ta ya ƙanƙame ta a jikinsa. Wani shocking ya ji yana ta faman shiga jikinsa saboda gaba ɗaya lokacin da ya riƙo ta babu kaya a jikinsa. Ita ma ko kayan ɗin babu saboda iya tawul ne kawai. Aiko suna tsaye tawul ya faɗi. Aiko wani tantsa tantsan sifekun tusanta ya gani sun burge sa. Kama shafa su yayi yana da faman shafa su yana da faman laluba su. Ita ko gaba ɗaya ji take yi kawai meye ne ya rage ne illa ya wuce ya sa mata zalmalulunsa wato kayan aikinsa. Nan kuwa ta yi lean down ya ɗauki zalmalulunsa mai tarin albarka ya ci gaba da zura mata shi a bakinta tana ta faman tsotsansa. Shi ko Yusuf riƙe kanta ya yi ta baya da hannayensa, ya manna ta a kan zarmalolonsa. Tana ganin gabansa ga wani ɗan gashi da ya fito, shi ma askewa ya yi saboda wai suna takura masa. Ai kuwa ci gaba ta yi da shan zarmalolonsa. Tana sha, shi ko ba abin da yake wasa da shi illa kunnuwanta. Yana da faman laguɓa su, yana da faman mammotsa su, ita ko tana da faman shan zarmalolonsa, wato sandan girmansa. Ta sha iya sha matuƙa gaya, sai da kan kaciyansa ya fara yin fari-fari saboda tsabar tsotsa da ya sha. Ita ko gaba ɗaya ta fita a hayyacinta, ta sha iya sha, shi ko hannunsa ya ci gaba da sakawa yana ta faman kama kanta. Yana faman kama kanta sannan ya je ga wuyanta. Nan ma yana ta faman shafa mata wuya, ita ko tana ta faman shan zarmalolonsa. Ita ma ko bata yi aune ba, sai ji ta yi ya ɗaga ta caraf sai kan gado ya je ya dire ta. Nan ko ya ɗaga ƙafafuwan da suna ganin sama. Ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya yi lean down. Ai kuwa Bestie ta ji abubuwa fa sun bambanta da wanda take mu'amala da su. Saboda wannan guy ɗin gaskiya kayan aikinsa na daban ne. Gaskiya ta sare a cikin ranta, amma a zahiri bata gwada masa cewa gaskiya ta sare ba, saboda ita ma ta ci gaba da bashi saƙonni ne kamar yadda yake bata. Ai kuwa daɗi kan daɗi, ba ƙaramin daɗi yake ta shiganta ba, saboda gaskiya wannan gayan ɗin akwai shi da ni'ima sosai matuƙa. Ita kuwa ji take gaba ɗaya in ba su shekara a wannan hotel ɗin, ita gaskiya ba abin da yake damunta, saboda ya dai mata abin da take buƙata. Dama ita a duniyar Allah nan ba abin da take so illa ɗa namiji. Shi ne kawai damuwanta, saboda iyayensu sun haɗa musu baki sun ce in ba su yi digiri ba, ba za a yi musu aure ba. Su kuma gaba ɗaya gaskiya digiri baya gabansu. Damuwarsu shine ɗa namiji, shine a yi musu aure. Amma ina, an kasa fahimtar su. Ya kamata su ma su biya ma kansu buƙatansu ne gaskiya. Tunda iyayen nasu su ma sun yanke ma kansu buƙatan da suke so a wajensu. Ai kuwa nan Yusuf ya ci gaba da sarrafa Bestie na uku. Bestie na uku ta sarrafu iya sarrafuwa babu laifi gaskiya. Sannan kuma zarmalolonsa, wato sandan girmansa, ya yi mata yadda take buƙata ita ma, saboda sai da ya shige ta iya shiga, iya wutsiya kan ta sha wutsiya sosai matuƙa. Ita ma ta fara wani ɗan ƙaramin raki kafin nan Yusuf da ya kalla ita ma ta kai geji ya haƙura ya bar ta. Ya ce to shikenan Bestie na huɗu. Ai kuwa Bestie na huɗu 'yar gidan 'yar salo kenan. Salo iya salo, ya kalla salo a wajen Bestie na huɗu. Saboda tana ganin daga ita babu wani wanda za a ƙara tunkara sai ita kaɗai. Saboda sauran ukun gaba ɗaya ta kalla sun fita a hayyacinsu, kowacce tana fama da kanta, tana gefe a kwance tana mai da lumfashi. Nan ko Yusuf ya kamo Bestie na huɗu. Ita kuma akwai kaya a jikinta, akwai dogon riga da fan a jikinta. Ya sa hannunsa ta ƙasanta, ta ƙasan dogon riganta, ya ja mata fan nata ya faɗi ƙasa. Sannan ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya zura shi a ƙasanta. Ai ko Bestie na huɗu ji ta yi gaba ɗaya wani zurr a jikinta. Nan ko ta yi lakowa yanda ta faɗi a ƙasa. Bestie ya yi sauri, Yusuf ya yi sauri ya riƙo ta. Ya ce yaya? Gashi kuma kan gadon ya cika. Ta ce to ba ga nan ƙasan tiles ɗin ba, ga nan kafet, ai wannan ba wani abu ba ne. Ya ce to shikenan ba damuwa. Ai ko kwantar da ya ta yi a hankali a kan kafet ɗin. Shi ma ko ya kwanta a kan kafet ɗin saboda a share yake. Nan ko ya ɗauki ƙafafuwansa ya malƙayo ta da ɗaya, ɗayan ma ya malƙayo ta da shi. Ta dawo tana saman shi yana ƙasanta. Ai ko ya ci gaba da shafa gashin kanta wanda suka yi sha wanki a salon, suka yi wara-wara, sun yi kyau sosai matuƙa gaya. Suna ta wani sheƙi, suna ta faman ɗaukan ido. Ai ko Yusuf ci gaba ya da runguman Bestie na huɗu a jikinsa, ya manna ta a wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Ita ko ta ji ta wuce lumub yadda take buƙata. Ji ta yi ina ma Yusuf zai yarda ya aure ta. Gaskiya da ta more. Shi ko gaskiya Yusuf babu aure a tattare da shi, saboda shi gaskiya damuwarsa shine kawai ya ji daɗi, ya more abinsa yadda yake buƙata. Gaskiya shi in ba morewa ya yi da ita ba, gaskiya ba zai samu yadda yake so ba. Ai ko haka ya ci gaba da sarrafa Bestie na huɗu. Ya ci gaba da sarrafa ta, wannan ɗan dogon rigan da yake jikinta ya cire shi yadda ita. Daga ita sai bestinta, wato asalin bestinta kenan.
Ya kalla abubuwa sun wani kallonsa din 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 din. Ye? Nan ko Yusuf, gaskiya bestin nan tana da daɗi sosai matuƙa. Babu laifi ita ma za a je da ita. Nan ko Yusuf ba ƙaramin sarrafa bestie na huɗun nan ya yi ba. Gaskiya ita ma tana da ruwa sosai. Nan ya ci gaba da faman kafa bakinsa ƙasanta. Yana ta faman matsawa. Ha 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 ha. Ya tsotsi ƙasan bestie yadda ba ta tsammani. Sannan ita ma daga bisani ya ɗauki sandan girmansa, wato zalmalulunsa kenan, ya saka mata a ƙasanta. Ita ma ko gaskiya wurin nata gaskiya ba laifi, a buɗe yake sosai gaskiya matuƙa, amma ba wai irin buɗuwa sosan nan ba. Yadda dai sandan girmansa dai shiga babu wani tirjiya a hanya. Ai ko ba ƙaramin soka mata yayi ba, ya shiga sosai yadda ba ka tsammani, yadda ba kwa tsammani. Ya shiga sosai, da ya shiga sai da ta buɗe baki. Ah. Sai da ta buɗe baki. Ah, ah, Yusuf, wannan irin daɗi hakan nan Yusuf. Ka ji kuwa daɗi, daɗi fa har kwanya na, daɗi har tsakar kaina. Wannan irin daɗi naka. Ah, Yusuf, gaskiya Yusuf ya kamata ka ba mu layinka saboda idan muna buƙatan ka ya kamata a ce ka zo ka same mu. Suka ce to shikenan, babu komai, insha Allahu zan ba ku layina. Suka ce to shikenan, mun gode, mun gode Yusuf. Nan ko Yusuf bai bar kan bestie na huɗu ba sai da ya yi mai isarsa, ya yi iyayensa kafin nan ya bar kan bestie. Gaskiya bestie mace ce, gaskiya babu laifi saboda ita ma ta haɗu sosai matuƙa gaya. Tana da daɗi sannan kuma tana da ruwa. Ruwa a ƙasanta kan gaskiya ba a magana, ba a cewa komai. Sannan Yusuf ya ce to shikenan, babu komai, ni yanzu zan iya tafiya. Bestie na huɗu ta ce gaskiya ni fa ban gamsu ba, ya kamata ka yi min yadda ka ma sauran ɗin. Da ya kalla gaba ɗaya so take ta ɓata masa lokaci. Ai ko da ya koma kanta ba ƙaramin gwatso ya yi mata ba. Ai ko wani irin gwatso ya yi mata, wani irin sarrafa ta ya ci gaba da yi. Ai ko tsabar ta sarrafu, tsabar ta sha wutsiya, tsabar ta sha zalmalulu iya zalmalulu. Ai ko bata san lokacin da ta fara sa ihu tana kuka tana neman ɗauki ba. Shi kuwa bestie ba ƙaramin gwatso ya dinga yi mata ba. Ya yi goho da ita ya ci gaba da sarrafa ta, yana ta faman zunkuɗanta. Ha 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 ha. Nan ma bai ishe shi ba, ya ƙara mata, ya ƙara kai ta kwanciyar magirbi. Nan ko shi ma ya karkace ya manne ya zura mata wutsiya ta ƙasa ya ci gaba da mata gwatso. Ha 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 ha. Ya juya ta ya ɗauki ƙafanta ya sa shi ta sama. Nan ko ya tsuguna ya lean down, ya durƙusa ya zura mata zalmalulunsa ta ƙasa. Nan ma ci gaba ya da mata gwatso, gwatso iya gwatso. Ha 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 ha. Ita kuwa bestie na huɗu fa ta riga ta fita hayyacinta, tana faman ɗauki, tana faman neman ɗauki, amma ina. Yusuf da ya kalla so take yi ta masa wani rainin hankali ta ce bata isa ba. Shi ko a zahirin gaskiya a hankali ya bi ta saboda baya so ya ji mata ciwo, amma ya kalla ita tana faman ta ƙure sa. Nan ko ya ci gaba da sarrafa bestie nan. Bestie ta ciwu iya ciwuwa. Ah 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 ah. To ai shi kenan, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin wannan besinaye guda huɗun ɗin, ta yaya za su fara rabuwa da wannan Yusuf ɗin da ya kai musu kari, da ya kai musu karo. Sannan kuma ga fa budurwansa tana cikin wani ɗaki a kwance tana sume ya bar ta. Na gode. Sannan kuma kar ku manta fa za mu koma muku kan Baby Zainab da kuma Baby Hali, wato Baby Abdallah kenan. To na gode sosai, na gode, na gode. Sannan kuma group ɗina ƙofa a buɗe yake ga masu son shiga, za su yi min magana ta WhatsApp, ga namba na kamar haka: 070 36 08 01 30. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Sannan kuma maganan mata, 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 maganan ni'ima, maganan ni'ima, maganan ni'ima. Ya kamata a ce kun gyara dukiyan fulaninku, kun gyara bayanku, kun gyara gabanku.
Saboda hakan shi zai sa mijinku ya dinga ji ke ɗaya ce, ke ɗaya ce, ba zai kula matan banza a waje ba, saboda ya san cewa yana da wadda tafi matan banzan a gida. Na gode sosai, sai na ji ku.